To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, ina magoya baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ku zo mu tattauna a dangane da wannan batun. Kamar yadda kuke gani, ɗan wasa Rodri cikin jesin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sannan kuma rahoto ya tabbatar da cewa akwai wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda sun kasance manyan magoya baya ɗan wasa Rodri ne, wato ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City. So magana ta gaskiya, to gashi nan dai, shi yasa an ce ku zo mu tattauna. Shin ya kuke ganin ɗan wasa Rodri zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Amma kada mu manta, ɗan wasan ya samu rauni na ACL, wanda a halin yanzu ɗan wasan baya ma iya buga wasanni na wata guda. Ɗan wasan da ya dawo sati ɗaya, sati 2, wasa ɗaya, biyu, uku, za ku ga cewa ɗan wasan ya sake komawa injury. Sannan kuma rahoto ya tabbatar da cewa hukuncin da ɗan wasan ya yanke a ƙarshen kakar wasa ta bana, idan har ya yanke hukuncin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City, to hakan ka iya faruwa ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ma'ana shi yake da zaɓi, idan yanke hukuncin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City, to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya yin wani abu wajen ganin ta ɗauko ɗan wasa Rodri zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shin ya kuke gani ɗan wasa Rodri zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Mu haɗe a comment section.